Kuma supporter ne daga ɓangaren Jamus a nan jihar Kaduna. Usman Tanga, zan so ka gabatar da kanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Farko godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon kaiwa yanzu, muke kuma sa ran mu kai anjima, gobe da jibi da gata. Allah ya ba mu tsawon rai gaba ɗaya. Mai magana shine Usman Muhammad, inkiya Usman Tanga, mazaunin jihar Kaduna, unguwar Shanu. Jama'a, assalamu alaikum.
To Usman Tanga, tun ɗazu kuna nema na akan kuna so ku tattauna, ku yi magana. Akan me kuke so ku yi magana?
Eh to, gaskiya muna so mu magana ne akan maudu'in da yake faruwa a yanzu tsakanin ƙungiyoyi na dambe da kuma ɗan dambe. Ma'ana shine ƙungiyoyin dambe da bahagon 'yan sanda. Shine muke so mu magana a kai, domin mun ji dambarwar da ke faruwa da irin kuma ɓaramɓaramar da yaron nan ya yi, wanda definitely a cikin maganganun shi haƙiƙa ya yi yarinta a ciki. Kalmar da ya kira, ya faɗi sunaye na ƙungiyoyin 'yan dambe, iyayen gidan shi. So gaskiya ya yi babban kuskure a wannan gurin, kuma ko mu da muka ga wannan abin mun tabbatar da cewa ya yi kuskure, ya yi yarinta a cikin wannan al'amarin nasa gaba ɗaya, ya yi rashin wayau. Kuma ƙungiyar dambe, mun saurari shi Mamman Bashar Ɗanliti, wanda ina ganin shi ya fara yin magana akan wannan al'amarin. Dukkanin maganganun da ya yi, wallahi tallahi ba za mu ci akwai ƙarya a ciki ba, domin duk mutumin da ya taɓa ka ko kuma ya saka sunanka a cikin magana, to ya kamata ka maida mai da martani iya daidai abin da ya faɗi. To balantana abin da ya kama uban gida da yaron gida. Mu supporters ɗin dambe muna kiran kan mu ne iyayen gidan 'yan dambe. Wallahi ba mu ne iyayen gidan 'yan dambe. Su wa'annan ƙungiyan damben su ne iyayen gidan 'yan dambe, domin na farko sai sun samu filin buga dambe, sun biya fili kan ma su iya kiran 'yan damben. Kana kuma suka kira 'yan dambe, mu supporters wallahi iya kama miliki in abu ya mana daɗi, abin da dai ma zai ɓaci mu nuna ɓacin ranmu a ciki. Amma na farko ƙungiya inda nake cewa ita ce, su ne farkon iyayen gidan 'yan dambe. Duk lokacin da ƙungiya ta tashi ɗauko ɗan dambe, ba magana fa 20,000 ba ne ko 30 a yanzu, maganan 100,000, ɗari da ne har zuwa ma biyu, kai wani lokaci ma har biyu da wani abu. Kuma a sati 2 ko sati 3 ake wannan abubuwan. Kuma ɗan damben nan fa in ya zo kullum yana da kuɗin abinci a gurin ƙungiya, bayan kuɗin abinci yana da kuɗin ɗaki, bayan kuɗin ɗaki yan duk abin da ya faru da shi, ma'ana tsautsayi 'yan sanda su kama shi, su za su je su fidda shi. Ya yi rashin lafiya, inda yana ƙarƙashin shi ne, shi zai ɗauki ɗawainiyar shi na wannan rashin lafiyan. To kun ga ko ƙungiya su ne iyayen gidan 'yan dambe, mu 'yan kallo supporters ne. To da haka wannan abin da yake faruwa, mu a matsayin mu na supporters, yana faruwa ne da iyayen gida da yaran gidansu, ma'ana da iyayen gida da yaran gidansu babu 'yan sanda. Don Allah don Annabi, a matsayin mu na supporters ɗin jihar Kaduna, wannan yaron babu 'yan sanda daga jihar Kaduna ya fito, ya fito daga Giwa Local Government ne, kuma Giwa Local Government tana under jihar Kaduna ne, kuma a yanzu yana buga dambe ne a jihar Kaduna. Kuma wannan magana da ya na ɓacin rai a jihar Kaduna ya yi ta. So dan Allah dan Annabi muna kira ga ƙungiya, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Na ina magana ne a yanzu haka a madadin supporters ɗin jihar Kaduna, ba dan kaina ni kaɗai ba. Muna kira ƙungiya, dan Allah dan Annabi a yaƙuri. Wannan doka da aka yi wannan yaro, wallahi tallahi in aka mai wanda ya faka ma yayi daidai. Amma muna neman alfarma dan Allah dan Annabi su ƙara duba wannan doka da suka mai, su sassauta. In ma za mu ci alfarma ko ya ci alfarman mu a bisa wannan roƙo da muke yi, don Allah a janye wannan doka, sai su kafa wani abu da za su kira shi su gargaɗe shi, ba ma shi kaɗai ba, da dukkanin wani ɗan dambe da yake so irin wannan abubuwan. So ni kira na ga ƙungiyar dambe kenan. Kana zan yi magana na biyu shine akan mutanen Birnin Kebbi. Mutanen Birnin Kebbi da bahagon 'yan sanda ya kira su da jahilai, rashin iya magana ne. Ba wai ina so wanke shi ba ne, wallahi ya bata musu in sun ga dama su wasu mai duk abin da suka ga dama. Akwai rashin iya magana. Shi tunanin shi bari ya buɗa musu su buɗe su ma wai YouTube, su ringa yin YouTube, sai ya sako maganan inda ya tayar musu da hankali. To mutanen Birnin Kebbi yau idan aka kalle su aka ce musu jahilai, ai Hausawa ne da Musulmai a gurin mafi rinjaye. To kaga duk wani Bahaushe ko Musulmi, Birnin Kebbi gari ne mai ɗimbin tarihi, ya shafi kowa da kowa, dan mu muna jini a Birnin Kebbi. To amma don Allah don Annabi, wannan abin da yaron ne ya faɗi akan su jahilai ne, muna kira da ƙoƙon barin mu, don Allah su yi haƙuri, yarinta yayi, don Allah su yi haƙuri su yafe mai. Matakin da jance sun ɗauka na cewa sun hana dukkanin 'yan damben su zama da bahagon 'yan sanda, don Allah don Annabi su janye. Kuma yaron nan shi ma na tabbatar da cewa yanzu yana da dama abin da ya yi, don duk wanda ya san bahagon 'yan sanda in ya gan shi a ɗan tsakanin nan, wallahi tallahi ya canza. Magana kuma na uku, wannan ƙungiyar ta jihar Kaduna shine Umar Fiyalu. Mu muna bibiyan al'amuransa, muna ganin irin abubuwan da yake yi. Wallahi tallahi ya kafa dambe, damben nan ko sati 3 baya ba ya kashe ɗumbin kuɗi, wasu kuɗin ma wallahi auro su yayi. Aka zo aka rushe mashina, an dakatar da mashina, Wanda haka ya zauna tsawon lokaci babu harkar damben nan. Ya shiga ya fita ya samu kuɗi ba ƙaramin kuɗi ba. Yau inda yake buga damben nan, ni ina ganin cewa wallahi babu wani gidan damben da yake biyan kuɗi, ake biyan kuɗi mai tsada irin wannan gurin. Kowa ya san ABS, ma'ana Ahmadu Bello Stadium, guri ne na gwamnati. So kuɗi yake biya mai ɗimbin yawa. Kana a kullum irin kuɗin ma da yake kashewa akan filin na ma'aikata, wallahi ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma wannan yaron da ya kira Bahagon 'Yan Sanda ya jinga da shi ya zo ya ba shi kuɗi. Yau kuma irin wannan abin ya faru, yau aka ce babu wannan yaron, wallahi a yanzu haka Umaru sai ya shiga wani hali, domin yaron mafi rinjaye shi ya kawo 'yan kallo. To da haka mu muna roƙo, muna ƙara roƙo, muna ƙara roƙo, don Allah don Annabi, ƙungiya an saba mata, an saba mata, an saba mata. Aminu Goje wanda yake daga Lagos da ya fito wannan maganan ya yi daidai, domin shine ciyaman, kamar yadda ya faɗi, kamar yadda kuma ana faɗi gaba ɗaya. Wallahi maganganun da yayi yayi daidai na duk matakin da ya ɗauka akan maganan Bahagon 'Yan Sanda. Amma don Allah don Annabi, ciyaman, muna neman alfarma da kai da sauran 'yan majalisunka, don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wallahi yaron nan ya girgiza, yaron nan ya firgita, yaron nan ya gane cewa ƙungiyoyi kansu a haɗe yake. Kuma ina kira ga sauran ƙungiyoyi wanda suke warewa akan irin wannan abubuwan, wallahi tallahi idan suna warewa za su ji kunya daga baya, domin wata ran za a taɓa su ba mai cewa ƙala. Yanda saura suka haɗa kansu, har shi ma na Kaduna Umar Fiyala nan wallahi ya bi. Babu bai duba cewa babu 'yan sanda a gidan shi yake ba, kuma kuɗi ya kashe ya bashi, amma wallahi tallahi ya dakatar da shi. Duk wanda ya zo kallon dambe ya ga babu 'yan sanda bai dabba ba, kuma shi ya ce mai kai tube kar ya dambe. So da haka muna kira ƙungiya, don Allah don Annabi, ƙungiya na ƙasa, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Babban alfarmar da muke nema shine a yafe mawa wannan yaron.
Ɗaya daga cikin supporters a ɓangaren kudu masu kallo, aka ji sunansa daga bakinsa. Suna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Bala Majaga, Tudun Wada ta Kaduna.
Bala Majaga, kana cikin masu kallon dambe ɓangaren kudu a jihar Kaduna. Kai ma na ji kana nema na game da irin wannan dambarwa, kana so za ka yi magana. Me kake so ka faɗa?
To, abin da nake so in gaya dai, farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro ko ya hau rimi bai yi kamar babba ba. Muna kira ga wani kuskure da ya faru da wani shahararren wani ɗan dambe wanda ake ce mishi Bahagon 'Yan Sanda. Yaro, ka yi yarinta don yarinta. Yau duk wanda ya kira ka ya ce ka zo mu ci tuwo, to ya fi tuwon daɗi. To amma yaro yaro ne, kuma duka abin da ya faru mun bibiye wasu abubuwan, kuma mun ji ɓaɓatun da yaro ya yi. Muna kira da mai girma ciyaman na ƙungiyoyin dambe gabaki ɗaya, Aminu Goje, da Mamman Bashar Ɗan Liti abokina, da Ali Zuma shi ma abokina ne, Aminu Gojen shi ma abokina ne, ya san ni dai sama-sama. To muna kira yaro, mun gaya mashi ya yi laifi dan laifi, saboda ita rayuwar duniya ana binta a sannu a sannu ne. Dan yau Allah ya kai ka wani matsayi, bai kamata ka dinga kallon wasu a banza ba. Kuma rayuwar duniya zo mu zauna zo mu saɓa. To zan fara da wani abu uku ne zan gaye su in short. Zan fara ga Aminu Goje, shine ciyaman na wannan ƙungiya na damben Najeriya gabaki ɗaya. Yaro ya yi laifi, kuma mun ji dokan da suka sa mai, kuma doka har ta fara aiki. Mu 'yan Kaduna ne, kuma amma a Kadunan tamu doka ta fara aiki. Dan a gabana Bahagon 'Yan Sanda ya kama Yahaya jiya, Yahaya ya ce ba zai yi dambe da shi. Kuma ba don komai ba saboda wannan dokan da suka sa, shi ya sa har ya ce ba zai yi dambe da shi. To don Allah don Annabi, Aminu Goje, ku manya-manya ne a cikin harkar nan. Wannan yaro muna roƙon alfarma a matsayina na Bakude cikakke na jihar Kaduna. Kuma wannan abin da kaga ina yi, ina yi ne da yawon duk wani Bakude mazaunin jihar Kaduna, dan ni ne ubansa.
Suka umarce ni in yi magana akan wannan dambarwa da take faruwa. Aminu Goje, muna neman alfarma, kuma ka yi haƙuri, ka sake yin haƙuri, yaro yaro ne. Sannan ina kira da Mamman Bashar Ɗanliti, abokina, kai babba ne kuma babba juji ne. An yi wannan abin da kai ɗaya, an yi wannan abin da kai biyu. Duka yaran da suke wannan abin sai sun dawo sun baka haƙuri, don kai ne ubansu. Ba na taɓa mancewa haka ta faru da Garkuwan Cindo, kuma daga baya shi ma ya yi regret, kuma aka zo aka zauna aka baka haƙuri ka haƙura. Yau Ɗan Liti, ka san duk abin da yake faruwa a jihar Kaduna, ba abin da za mu a ɓoye ma game da dambar jihar Kaduna. Dan Allah dan Annabi, kana daga cikin waɗanda suka yi fushi akan wannan abin, a yayyafa mu wannan abin ruwa, a yayyafa, a jama yaro kunne, a jama yaro kunne, a yayyafa mu wannan abin ruwa. Sannan ina kira kuma ga Ali Zuma, ina kira kuma da Ali Zuma, shi ma ya yi haƙuri, ya sake yin haƙuri. Yaro yaro ne. Don Allah don Annabi, muna neman alfarma, ba don mun isa ba, don a taimake mu, don ba abin da za mu ɓoye ma Ali Zuma. A yanzu mai damban na jihar Kaduna, wallahi lazi la ilaha illa huwa, mu kaɗai muka san halin da yake ciki. Ka san Allah ya bamu wani abu Kaduna, da ya haɗa damban shi, aka zo aka tashi gidan damban. Farko ke ya kashe mugayen kuɗi a cikin gidan damban. Allah ya zo damban ya tashi. Mun dawo cikin stadium an fara lallaɓawa, damban ya fara tashi, sai ga wannan matsalar kuma ta ɓullo. To su duba Allah, su duba Annabi. Wallahi tallahi mai gidan damban nan abokinmu ne, yana cikin wani hali. Kuma kamar yanzu damban nan da aka so a haɗa da Bahagon 'Yan Sanda da Bahagon Mai Takwasara, billahi lazi yau Umar ya cinikin miliyan 2 a cikin gidan a damban da ake yi yanzu, billahi lazi sai dai ya samu na shan ruwa, saura duk jama'a za a biya da kuɗin. Kuma dan Allah dan Annabi, Umaru kuma a matsayina na wanda na san shi, a gabana na buɗe YouTube na gani, na ga yana apologize, shi ma yana ba da haƙuri saboda ya san yaron ya yi kuskure. To don Allah a duba Allah, a duba Annabi. Kuma ina kira kuma da babban amini na, Aminu Mai Anguwa, don Allah su ma su shiga wannan abin a duba a gani. Don Allah don Annabi, wannan abin da ya faru a ɗauke shi bisa kuskure. Mu ba mu ce yaro kar a hukunta shi ba, amma a sassauta mai. In mutum ya kuskure ya gane ya yi kuskure, sai a rage mai cikin laifin a kashi uku, sai a rage mashi kashi biyu, a hore shi da kashi don saboda wani kai ya gani ya ɗauka. To abin da za mu ce kuma, muna roƙon mutane, muna roƙon mutane don Allah su sa mu a cikin addu'a, a zo wannan damben da aka haɗa a Kaduna a yi shi lafiya, a tashi lafiya. Muna roƙon alfarma. Wannan maganar da muke yi, ina maka magana da yawon duk wani Bakude na jihar Kaduna, ina maka magana kuma da yawon duk wani Ba'are na jihar Kaduna, ina maka kuma magana ne da duk wani Bagurmaɗe na jihar Kaduna. Muna ba da haƙuri, muna roƙon alfarma. Yanda Allah ya taimaki su Aminu Goje, ya taimaki su Mamman Bashar Kuɗan, ya taimaki su Ali Zuma, don Allah su shiga cikin wannan maganan, a yi maslaha, a sulhunta wannan abu. Mai magana Bala Majaga, jihar Kaduna.